Barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na Ina Muka Dosa, wanda a yau za mu kawo muku wata cakwakiya da ke faruwa a shafin Instagram. Shahararren jarumin nan wanda aka fi sani da Ado Gwanja, wato wanda yake mawaƙin mata ne, kuma ya yi waƙar da mata da yawa suke girgizawa, wanda har malamai suka yi magana a kai. A cikin kwanakin nan ne yake ta wallafa waɗansu hotuna a shafinsa na Instagram, wanda ya jawo cece-kuce da wanda matasa suke ta mai Allah ya wadare da irin wannan shiga, ta inda wasu suka yi ƙoƙarin nuna masa cewa yana da ‘ya kuma shi uba ne, yana nuna tsiraicin shi haka. Ku duba ku gani, za ku ga hotunan irin shigar da yake ta yi, wanda gaba ɗaya duk wanda ya gani in dai zai faɗi gaskiya, suna ƙoƙarin cewa Allah ya wadare da wannan shiga. Waɗannan hotuna su ne hotunan da suka ja cece-kuce a shafin na Instagram, ta da mabiya Ado Gwanja masoyansa suke ta nuna masa cewa ya yi kyau kuma suna son barka dangane da shi, a yayin da wasu kuma suka yi ca a kan shi, wanda ya ja cece-kuce dangane da gaya masa gaskiya akan cewa shi uba ne kuma nuna tsiraicin shi bai dace da shi ba. Sannan kuma idan Allah ya maka ɗaukaka ko ya maka wata abu, ya kamata a ce ka gode mishi ne, ba wai ka koma kuma kana ƙara lalacewa ba. Ku ci gaba da bibiyan mu don samun sababbin labaranmu kai tsaye daga Autar Suya YouTube channel. Sannan kuma ku shirya tsaf don ganin mutanen da suka yi dafifi don ƙoƙarin yin waƙoƙi bibiyar wata sabuwar waƙa Ado Gwanja mai taken Zuciyata, wanda gaba ɗaya jaruman fim su ma ba a bar su a baya ba wurin wannan challenge ɗin. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da ni. Waɗannan hotuna su ne hotunan da suka ja cece-kuce a shafin na Instagram, ta da mabiya Ado Gwanja masoyansa suke ta nuna masa cewa ya yi kyau kuma suna son barka dangane da shi, a yayin da wasu kuma suka yi ca a kan shi, wanda ya ja cece-kuce dangane da gaya masa gaskiya akan cewa shi uba ne kuma nuna tsiraicin shi bai dace da shi ba. Sannan kuma idan Allah ya maka ɗaukaka ko ya maka wata abu, ya kamata a ce ka gode mishi ne, ba wai ka koma kuma kana ƙara lalacewa ba. Ku ci gaba da bibiyan mu don samun sababbin labaranmu kai tsaye daga Autar Suya YouTube channel. Sannan kuma ku shirya tsaf don ganin mutanen da suka yi dafifi don ƙoƙarin yin waƙoƙi bibiyar wata sabuwar waƙa Ado Gwanja mai.